Matar Hariji kashi na 15. Godiya Gwaggo ta hau yi tana kwaɗa kiran mutanen gidan, wanda kamin isowarsu Yazid ya yi sallama ya ce ma Hannatu ina mota, sai kuma ya ƙasa da muryarsa, "Please, kin san kin min alƙawari, ina jiranki." Sam ya manta a gaban surukarsa yake, ya furta yana miƙewa tare da yi wa Umma sai da safe da Yaya Sadiya. Bin sa Baffa Sule don yin maula, a ransa yana tsine ma Gwaggo Lanti, kuma ya shirya idan ya dawo sai ya mata rashin mutunci don baya son wani ya sha gaban shi a cikin gidan a idon Yazid. Allah sarki Hannatu, ki masa godiya don Allah, wallahi ba mu da bakin gode masa, ba mu san me za mu ce ba. Ihun mutan gida ne suna Allah ya sanya alheri ya katse masa magana. Kusan minti 40 har da dattawan gidan duk sun zo don labari ya iske musu na zuwan Hannatu. A wannan daren gidan ya yi daɗi matuƙa, farin ciki ba a magana. Ana tsaka da haka ne sai ga Baffa Sule ya shigo yana mazurai tare cewa, ke Hanne, ai firar ya isa haka, kin bar mijinki a can yana ta jiranki. Haba, tashi maza ki bi shi. Raurau ta yi da idanunta tana kallon Umma, wanda Umma sai ta yi murmushi tana ce, Hannatu, ki yi haƙuri. Ko gobe kika ce kina so ki ganni zai kawo ki, kin ji? Maza Hadiza, raka ta, sai da safe. Katse su Baffa ya da cewa, a'a, ba sai kin raka ta ba. A hankali cikin sanyin idanunta na zubar da ƙwalla ta ce, sai da safen ku. Shi kan ɓangaren Yazid gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi, yana tunanin za ta dawo gidan nasa kuwa. Ƙirjinsa sai buga yake da ƙarfi. A hankali ya ji an buɗe murfin motar tana shigowa ba tare da ta ce da shi komi ba. Aiko tana zama ya rufe, bai lura da Baffa Sule ba, ya ja mota da gudu. Dan gani yake idan ya tsaya tamkar za ta fice ba za ta dawo masa ba. Aiko a nan aka bar Baffa da hannu buɗe, shi dai ya yi na gida da matarsa. Tafiyar mintuna 30 suka yi kannan ya sauka a wani gida wanda ya kasance guest house ne nashi da ya mallaka da daɗewa. Horn ya nan take gateman ya buɗe masa yana ɗaga masa hannu tare da yi masa barka da zuwa. Bayan ya yi parking ne kai hannunsa yana dafa hannunta tare da ɗan murza yatsanta a hankali kan ya ce, "Thank you, my wife. Ina son ki Hanna, na gode da kika biyo ni baki ƙi ba. Kin cika alƙawari. Nan guest house ɗina ne a nan Adamawa. So gobe za mu yi booking flight zuwa Lagos, da safe za mu koma can." Kallonsa ta yi ba tare da ta ce da shi komai ba, tana miƙa hannunta ta buɗe motar ta fito. Saurin ficewa yana isuwa inda take tare da riƙo ta, sam bai bi ta kan mai gadin ba. Rungumo ta a jikinsa a haka suka shiga cikin gidan. To wai shi wannan waye yake ba sa kuɗi? Na san dai doctor ne amma yana da companies. Allah mai iko, abin da take furta kenan har suka shiga gidan ita dai ba tare da ta sani ba. Nan falo ne. Na san kin gaji, mu shiga daga ciki mu watsa ruwa sai mu dinner mu yi bacci. Yi magana yana kafe ta da lulu eyes ɗinsa. Ganin ta yi masa shiru ya sa shi kama hannunta suna nufar bedroom ɗin. Inda kai tsaye fara cire mata 'yar hijabin jikinta yana kissing ɗin goshinta. "I love you, baby," ya furta yana mai kai hannunsa tare da yin ƙasa da zip ɗin rigar. Da sauri ta kalle shi amma sai ta ga ya maƙale mata ido ɗaya. Mu je mu watsa ruwa. A'a, zan iya da kaina, ta furta muryar tana ɗan rawa. No, ba na son ki wahalar min da kanki, so nake ki huta ke ma. Ya furta yana kama ɗan mutsulin bakinta yana tsotson leɓɓanta unexpected. Jan numfashi yana saukewa tare da kama ta tare da nufar toilet ɗin. Tun da suka shiga ya fi minti 30 yana ta taɓa mata jiki yana murza ta yana shafa can. Mutum ne tuni jarabarsa ta tsaya. Tabbas ba don ya san za ta sa masa kuka ba da tun a ban ɗaki an yi an gama. Please baby, ina son na ɗan tsotsi nono. Fidda idanu ta da sauri ta miƙe tana fita da gudu, ta kusan karo bata sani ba. Rasa inda za ta nufa ya sa ta faɗa gado tana fashewa da kuka mai ban tausayi. Ita dai bata taɓa ganin irin haka ba a rayuwarta. Gashi kuma a karon farko Allah ya haɗa ta da Hariji. Shi kam ganin ta fito ne ya sa shi biyo bayan ta, jikinsa duk kumfa. Towel ya rufe a ƙugunsa yana isowa bedroom ɗin tare da hayewa saman bed ɗin. Ɗago ta yi cikin muryar rarrashi ya furta, "I'm sorry, ki bar kuka. Ba zan yi ba, na fasa." Ɗago da eyes ɗinta ta yi wanda suke a lumshe kan nan ta ce, wallahi tsoro nake ji da zafi, ji nake kamar kawai. Sai ta fashe da kuka a karo na farko ta kasa ƙarasa magana. Alright, na gane, ki daina kuka, ba na son ganin haka. Bari na zo, ya furta yana miƙewa cikin sauri. Binsa da kallo ta yi a sace tana ƙara ɗaga kai tana ganin tsawonsa. Ga zati.
Gashi buɗaɗɗe kamar ɗan dambe. Kai wannan ko ba a faɗa maka riƙo ɗaya zai ma mace motsi ma ba za ta iya ba bare gudu. A wannan daren haka suka yi ta zama kurame tsakaninsu. Da ƙyar ta iya cin abinci duk da zuciyarta na farin ciki da ganin ummanta da ta yi a cikin wannan hali. Tabbas ta ji babu kaso 50 na cikin laifukan da ya mata. Da aka zo wurin kwanciya ne aka yi turka-turka domin riƙon da ta ji ya yi mata yana rungume ta da ƙirjinsa. Wannan ya sa Hannatu yin baya tana ƙoƙarin guduwa. "Please ki natsu, babu abin da zan miki. Kawai dai zan ɗan taɓa ne, sannan ki cire min bra ɗin nan, kin ji tawa?" Ƙirjinta ne ya buga uku uku, cikin rawar murya ta ce, "Wallahi ni tsoro nake ji, dan Allah kar ka yi min." Jikinsa ne ya sanyi ƙalau, a hankali ce, "Sorry, ba zan miki ba, amma ki bari na taɓa jikinki ko zan samu na yi bacci." Yana magana tare da zama bra ɗinta a hankali inda ta kasa dakatar da shi. Tana jin sa yana tattaɓa tsayayyun nonuwanta yana wasa da su. Kannan ya ce, "Ina son ki, I love you, ki yi bacci mai daɗi." Yana ƙara zancen tare da kissing ɗin goshinta kannan ya ce, "Ki addu'a." Gyaɗa masa kai ta yi tare da cewa, "Tom." Ita dai sam ta gagara bacci don yadda yake shafa jikinta ba zai barta ta iya bacci ba, sai da ta fara jin saukan numfashinsa sannan ta numfasa. A haka bacci ɓarawo ya yi awon gaba da ita. Good night. Ɓangaren Yazid, har ga Allah daurewa ce kawai domin ya farka da daddare ba iyaka yana lalube, amma saboda baya son takura mata don dole ya haƙura. Inda a washe gari da safe suka bi flight zuwa garin Lagos, inda a can Ruki ta cika ta batse. Mamaki ya kama ta ganin tun rabuwarsu a gidan Momi Yazid bata sake saka shi a idanunta ba. Haka ko kiransa ta yi baya picking. Wannan yasa tsawon lokaci tana upstairs ne ɓangaren ta don ta ga masu shigowa da fita na wannan gidan. Dawowansu ya yi daidai da fitowarta, tana bin farfajiyar ƙasar gidan da kallo da ma'aikatan. Mamaki ne ya kama ta ganin idanun Yazid gaba ɗaya na kan Hannatu duk wani motsinta. Sam baya lura ma da ma'aikatan nasa masu gaishe shi. Hannu ya sa yana riƙo ta tare da rungumo ta a jikinsa yana janyo ta da hannunsa ta gefen kwankwasonta. "Kin gaji ko?" Ya furta cike da lovely yana sakar mata murmushi cikin kulawa. Sam idanunsa bai sauka ga Ruki ba, inda take tsaye can tana kallon ikon Allah da ikonsa. Oh, bai rabu da yarinyar ba kenan. Yayi kyau. Ta juya a matuƙar fusace tana nufar ciki. Ranta sam ba daɗi. Ta yaya 'yar aiki za ta fi ni matsayi? 'Yar talaka, uwar me ya ɗanɗana a jikinta wanda ya sa ya kasa rabuwa da ita? To ko me zai faru ya ƙare ai. Ta furta tana juya idanunta suka kaɗa suka yi jazir. Hamid ne ya kalli Aslam yana furta, "Amma me yasa Momi ta kasa fahimtar Yazid? Ta mance yadda da ƙyar ya bar Najeriya saboda Hanna? Yanzu ya yi laifi na aurenta bai sanar ma kowa ba, amma yana ƙaunar yarinyar tun ba yanzu ba fa." Momi ce da take fitowa zuwa falo don ta yi musu kira, don ita ta sa a kira mata su. Kiransa ta yi na musamman ta ce su zo za ta yi magana da su. Kurum sai suka tsinci wannan zancen wanda su sam ba su ma san da auren ba. Yau kwana 2 kenan da sanin wannan auren. Tsam ta yi jin maganar tasu da suka yi wanda bata ma san inda suka nufa ba. Hamid ne ya katse ta da cewa, "Yauwa Momi, ke daman muke jira domin mu ƙara baki haƙuri akan abin da ya faru. Tabbas mun san an miki ba daidai ba, amma Momi ki fahimce mu please." Suka yi magana suna duban Momin Yazid, wacce ta nemi ɗaya daga cikin kujerun da suke fuskantar ta ta zauna. "Ina jin ku." Tana ɗan haɗa fuska kannan ta ƙara da cewa, "Kuma wani magana na ji kuna yi akan batun barin Yazid Najeriya shekarun baya? Menene ya ɗago da wannan zancen kuma?" Kallon juna suka yi, Aslam na katse ta da cewa, "Eh Momi, ai magana ce ta shigo ciki. Mom, kin san fa tun a wancan lokacin yanda aka yi ta fama da Yazid akan wannan yarinyar da tafiyarsa. Ya ce tana ba shi tausayi. Tun a lokacin shine fa yake bata abinci. A lokacin da muke secondary school, lunch ɗinsa yake bata. Momi, da ƙyar Yazid ya iya zaman abroad ko bayan tafiyar mu. A yanzu fa Momi ya samu Hanna a karo na biyu. Sai mu haƙuri da ganin komi. Duk abin da kika ga yana yi wallahi tausayi ne tun na yarinta da yake ma yarinyar." Limshe ido Momi ta yi tana ƙara warewa kan na ce, "Ban fahimce ku ba. Wai wacce ya aura ita ce Hanna? Wannan dai yarinyar?" Gaɗa kai Hamid yana cewa, "Ƙwarai kuwa Momi." Nan take ya labarta mata komi na yadda Hannatu take sake dawowa rayuwar Yazid a karo na biyu. Shiru Momin Yazid ta tana faɗa doguwar tunani. Sam rayuwar baya take tunawa da yadda ita kanta lamarin Yazid akan yarinyar nan a wancan shekarun yake bata tsoro. Ko bacci yake sai ka ji yana kiran sunanta ko ya ce, "Gani nan zuwa yanzu, ki daina kuka."
Haka zai za ta ji yana ta kiran sunan Hannatu. Tabbas a lokacin ta ji tsoro har ta fara tunanin ko gamo da aljana. Sai a bakin su Hamid ne ta san gaskiyar komi. Muryar Aslam ne ya katse ta yana cewa, "Momi, za mu bar ki ki tunani sosai, amma kin san Yazid na miki biyayya. Sam baya tsallake maganan ki. Karki abin da zai dawo ya zama mana matsala. Momi, ki tausaya ma yarinyar nan dan Allah." Shiru Momi ta tana tunani. Kannan ta ce, "Ka yi maza ka kira min Yazid. Ku sanar masa ina son ganin sa a yau." "Okay Mommy." Hamid ya furta yana mai fito da wayar ƙiran Samsung Galaxy mai shegen tsada. Gaba ɗayanta glass ce.